Maganar nan ta Soja Boy tana nan ta taso ƙura. Mutane za ku da ku da ku da kada ku dubi mutane jahilai. Laraba ba sa son mu. Kuma aka ce Laraba ba sa son mu. Ai ko kai jahili ne, ka san da wani irin Laraba ke. Ba za ka kalli ya zamanto sahabbai da annabawa ya zamanto wanda suka yaƙi dan ɗaga kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ka ce da su ake. Wallahi sai in kai munafiki ne. Wai Soja Boy yayi magana, kuna son ku sa mishi goro da baki ko alaiwa da baki, kuna cewa wai menene da sauransu da sauransu. Waye magana zamanto sahabbai ko tabi'u tabi'una ko annabawa? Eh, kawai da aka ce malamai ya zamanto akwai yan iska daga ciki, ai ka san da malaman da ake ko komi komi ketakka. Wallahi ka san wani malami, ka san ya kai a ce malami ne, ai ya san ma shi kan kanshi in ya je ba da shi ake ba. To ku bari, ku bari a faɗi gaskiya. Laraba surtu na wannan zamanin, ga su na wannan zamanin da muke da su, ba sa son. Amma ku me Laraba ma na wannan zamani shi kuna nan kuna na cewa kun ga wani Balarabe yayi kaza, abin ayaba kaza kaza. Baki ba zai taba abin ayaba ba, ku je ku yaba shi. Su ake magana. Baƙaƙe ko su suna da tarihi. Amma in aka ce sahabbai da sauransu da tabi tabi na zamanto da halaye da zamanto su na daban ne. Ka san dai ba su ake magana ba. Kuna son dai ku samu shi alawa da baki. Sabida me? Shina baki, shina Bahaushe ya magana. To bari ku nemo inda matsala, inda kuka son ku samu irar ku yi magana. Ko ku ga sunan malamai da malamai, ga sunan wanda aka yi game kai da su ana kashe mutane, su mi za ku kira su? Ba za ku taɓa hitowa ku ce malamai azzalumai ne ba ku. Ba za ku taɓa ku fitowa ku ce wannan malamai Allah ɗaya musu albarka ba. Wayanda ya zamanto suke zuwa gidan gwamnati a bana ana ba su kuɗi, ana yin ta'addanci, ana yin yau da gobe. To har Larabawa haka suke. Ku je ku tambayi Larabawa wa ke haddasa yaƙin da ake yi yawancin duniyar da take faruwa. Laraba suna da kaso mai ƙarfi a cikin wannan yaƙi. Ku je ku bibi tarihin yaƙin da ake yi Sudan, kashe-kashen da ake yi Sudan, ko a Gaza ba wannan kashe-kashe. Larabawa da kun gani su ke da hannu akan wannan kashe-kashe, saboda ba don kuma dan ma'adana su. Mutane ba kwa san gaskiya, saboda da kun ga magana ta tura dan uku ya zamanto baki ya zamanto, to kuna yi yadda za ku yi ko ku samu inda kuskuren yake, ku da ku ɗauko ku sharja ku yi ta magana. A wannan munahuci, wallahi munahuci. Yau ya ce wai kalmar tanta al-muslim al-muslim, shi shina tantama, ya tantama ce yake yi. To ce muku yayi ba hakan ne ba, ya ce muku tantama yake yi. To yau ko ɗa da ma'aifi, yaro ya taso ya fuskanci ƙalubale da kyama da kyara a cikin gidansu. Wata rana ana samun mai yara masu cewa wai su ce ma uwayensu wai ku kuka haife ni. Ba a samu haka. Me yasa mutane muke jahilai, muke munafukai? Idan muka ga namu yayi magana, in ya magana nawa akwai kuskure ciki, to amma mu mai adalci. In yanda ta ci gyara a yi gyara, inda ta zamanto gaskiya ce a karɓi gaskiya ce. Yaro da iyayen shi je kalle idanun uwayen shi, iyayen shi wai ku kuka haife ni, saboda me? Shi na fuskantar ƙalubale da gyara da menene. To haka ne, shi bai fahimta ba. Kuma duk ya zamanto a zamanin nan su Laraba kai ina ya zamanto kwanaki wani malamin Balarabe, babban malami, ya fito ya ce musulunci addinin nan na Laraba ne su kadai. Haka ya ce. Malamai na kuke ku masu kiran kun san hadisai, kun san Qur'ani, kun san kun bisa ko ga wannan wa'azi ba? Me yasa ba kuma da mai martani ba? Me yasa ba kafe shi kuna mai larabci ba, kuna larabci ba? Saboda me? Da ku ta ya zamanto garuruwan su ya zamanto ku zo ya zamanto su hana muku abin da suke baku, zakar da suke baku. To Laraba na wannan zamani za mu ci gaba da nuna ma ɗiyanmu da cewa maƙiyanmu ne. Maƙiyanmu ne. Amma su tabi'u ne da sauransu ya zamanto waɗanda ya zamanto Larabawan da waɗanda suka yi don Allah, wallahi har gobe da su za ka raɓa ka gane menene addini. Har gobe. Yau aka ce ya zamanto aka yi a sharrin mutanen banza, wallahi babu yadda ya zamanto mutumin kirki je cari shaki. Mutane mun zamu in za mu raida mu raida, mun za mu hankalta mu hankalta, mu daina zama muna hukai. A shi ne zamanto mutanen da ke rawa da su da soja ba yace su do su magana ya Laraba ke yawa da su, musulmai Laraba ya suke rawa da su. Ya kai ka ce zamanto aka ka samu mutum guda ka ce Laraba Balarabe ya ɗar malikin diga ne kai kaɗai. To baki nawa yan maisa Balarabe uban gidan shi suna lisawa. Ku daina, ku daina.
Ba wai su masu kuɗin su ne, har talakawan su ji dubin suke ma baki bawa ne. Eh, kuma malamai ku da muka ba da fiye zamanto lokacin da balarabin nan malami, babban malami ya magana cewa addinin Musulunci addinin Larabawa ne. Misa ba ku yi kai mai magana ba? Saboda yanzu kun ga zamanto wanda za ku iya cin mutumci, zamanto wanda kuka sani kun yi ilimi da mine da sauransu. Eh, muna hucci ku je fara aiki. Allah shi datar da mu. Duk mutumin da bai san menene tarihin shi ba, ba zai taɓa sanin shi wane ne ba, kuma ba zai taɓa gina kanshi ba. Ko duk mutumin da bai san inda fito ina da shi ba, wallahi ba zai san inda zai nufa ba. Wannan za ku rera ku da Allah ya datar da mu. Saurari wannan discours na baya wanda Emmanuel Macron suka yi mana tun zamanto suna jin izza da cewa su wasu ne. Eh, kuma Emmanuel Macron nan ya faɗi gaskiya. Asara tare.
Nous avons des intérêts à défendre. Et je pense que quand on parle d'Afrique, il faut le dire clairement, parce que ça va beaucoup mieux en le disant. On ne va pas faire le bien commun. On a des défis communs. Le changement climatique, c'est un défi commun. Essayer que la jeunesse africaine trouve un avenir, je dirais que c'est un défi commun, parce que ce sera aussi notre problème si on n'y arrive pas. Mais on va défendre des intérêts. Et c'est ça un partenariat réciproque et équilibré. C'est qu'on ne prend pas les gens pour des imbéciles. On ne dit pas on arrive chez vous parce qu'on va faire le bien chez vous à votre place. Parce que vous n'êtes pas capable de savoir ce qui est bon pour vous, de le penser ou de le faire. Non.
To kun ji dai da ya ce su abin da ya zamanto a taƙaice abin da suke kariya a Afirka shine sun ga ce muradinsu. Wato kamar a ce zamanto kana kasuwanci da mutum ne, ya ce abin da suka so wala dukiyoyinsu ya zamanto wanda zamanto suke samu a Afirka, wato ma'adinai shi su ne suka ce ya ce suke da matsala a Afirka ba sabai da ke mu matsalar murja ba ta shahe su ba. Kuma da gaske shi matsalar ka wa ta shahe ka in ba kai kai ta shahe ta sha ba. Voilà. Ya ce kuma mu ba mu ce ma African su gyara ko su bata. Ya ce ai su, ya ce ba dabbobi ne mai da wa na shike a da wa na shike mu dai ba da talaka shike ba. Eh, ya ce ai su ya zama to ba dabbobi ne ba. Kuma ya ce a ƙarshe ce wai me yasa kuke da wai da mu ɗauki mutane comme des imbéciles. Voilà. Ca da mu ɗauki mu da wai mu African da mu ɗauki mutane 'yan iska kuwa. Wannan discours ne ya zamanto da cewa in ba ɗan Afirka ba. Tun lokacin da ya wannan discours na ɗan jima ba yana gana an kore su na duka da sauransu. Eh, wallahi wannan discours in ba ɗan Afirka ba ya zamanto da ba da ita kace. Wai ya zamanto har akwai wanda zamanto ba son ta nan ta IS. Duk da ya zamanto har yanzu ya zamanto tafi Allah bai kai inda ake so ta kai ba. Har yanzu wai kaga wani ba su ita ne a IS. Ko ba komi IS sun karkaro ma Afirka daraja. Eh, tunda duk IS suka jawo suka hito su hannun wayan ga suna mutane su nuna mana le vrai visage ɗinsu. Kuma da gaske shi, eh, ya ce mu ba mu ci ma Afirka su gyara garin su ko su gyara. Ya ce abinda mu muke so ga Afirka ce arziki, zama wanda muka zo ne ma mu zo mu yi kasuwancin mu da su, ce da sauransu. Ya ce ba mu ci ce dan mu kasuwanci da su wanda mu gyara garin mu gyara garin su. Ya ce to mu su mi suke cikin garin su. Bisko yana da tsawo inda ya zama to ce shi bai ci ma Afirka su tashi su farka ko gas su farka. Suka ce su babu ruwansu. Kasan gane in kamar in mun gyara kanmu mun ba mu yi kanmu. Kuma wannan discours da daidai gaske da gaske shi. Wala da gaske shi. Mu ya Afirka mu ne muka rama kanmu. Eh, mu haɗa wa juna gaskiya. Aka ce gaskiya ɗaci gare ta. To shine ya faɗa mana gaskiya. In za mu tashi mu ɗebe wannan abu da cewa in ka samu arziki kai daga aljihunka shi ɗanka. Ya ka baka matsayi ka canye zama to daga kai shi ɗanka. Wannan shi an ɗebe shi. Turawan nan ba haka suke ta yadda mulkin su ba. Kullum ya zamanto shi mu taso ya zamanto muna cewa muna ɗaha mu ya zamanto Allah subhanahu wa ta'ala muna cewa eh mu rungume da muke. A'a, wallahi mu Allah ma ya ce ku in kun ga abin da ya faru kuna cikin shi, to ya ce ku Allah subhanahu wa ta'ala ce ku zargi kanku da kanku. Wannan kafir da kuke ganin ya zamanto Allah na ba yana daga mulkin su yana musu talala, zamanto da cewa su sun san suna da rabo ne na a duniya ne. Kuma idan suka yi kyakkyawan abu shi Allah kuma ya saka musu da nan duniya da rabon su. Wa menene kyakkyawan abun da suke sakawa? Ya zamanto su suna kishi al'umma su ne. Sun gane? Su suna kishi al'umma su ne fa. Duk abin da suka sata na Afirka su ne suka zo al'umma su ne suka gyara ma. To muku na Afirka na shugabannin mu muka samu shugabanni ya zamanto azzalumai. In suka samu ya zamanto mutum shi ga je ya ɗauki kuɗi shi, kuɗin da ya zamanto ko shi ko kinka ma kunnen shi ba su iya su ba. Ƙasar da yake ce ta uwayen shi kuma ƙasar ta kowa ce. Dan talaka dole ka gane shi wallahi ya zamanto kasance cikin ƙasƙanci, gobe Allah subhanahu wa ta'ala shi ya tambaye ka.
Duk wanda an ka ba shugabanci, komai ƙarancin shugabancin da an ka baka, in dai da kuɗin ƙasa ake biyan mutum, wallahi shi Allah ya tambaye ka. Shugabancin da an ka baka, an ka dura kai kaza, kai kaza, kai kam talaka kaza, wallahi shi Allah ya tambaye ka shi. Mu tambayi tarihin Sayyidina Umar. Wai mu tambayi zaman tarihin Annabi Sulaiman alaihi salam, ya suka jagoranci wanda zamanto Allah yake son su. Shine wato ya zamanto da cewa idan ya zamanto muna son mu haɗa maka mu gaskiya, mu haɗa maka mu gaskiya. Shugabanci ya tsari gare shi ne kawai. Allah ya kama muna, Allah Ubangiji shi sa zamanto mu ga ci gaba cikin ƙasashen bakin ciki.